Shekarar 2024, idan dai za a yi tunawa, jihar Sokoto na cikin jihohin da ke fuskantar matsalar tarin yaran da ba sa zuwa makaranta. Wata matsala da mahukunta suka mayar da hankali a kanta ta hannun shirye-shiryen tallafi daga gwamnati da kuma UNICEF da ƙungiyoyi kamar Save the Children. Idan dai za a iya tunawa, Tarayyar Turai EU ta kaddamar da wani shirin ilimi a jihar Sokoto tare da jihohin Kano da Jigawa domin magance wannan matsalar. To sai dai duk da ƙoƙarin da gwamnatoci ke cewa suna yi a haujin ilimi, kamar har yanzu da sararna aka ba. Domin kuwa har yanzu a daidai lokacin da ya kamata ce yara suna cikin aji suna ɗaukar darasa, suna kan titina suna yawo domin neman abin da za su ci.
Marwana, kwai da kwai.
Nawa farashin kwai da kwai yake?
250.
Kamar dawa dawa ne ke sayan kwai da kwanan naka?
Almajirai.
Mahi yawanci suka sayan kwai da kwanka?
Awo.
Akalla kana ɗauko na nawa ga yini?
20,000.
To a ɓangaren karatu fa, ban sani ba, wata kila ana karatun boko ko yaya abin yake?
Ban karatun boko.
Me yasa baka karatun boko?
Ba a sa ni ba.
Sunana Jika Kasum, shara nika in samu kuɗi. Shago shago muka zo ana share, muka share a bamu.
Wace unguwa kake?
Tudun Wada.
Ban sani ba, wata kila kana makarantar boko?
A'a.
Baka boko?
Abdul, shara naka don karatun boko.
To me yasa baka boko?
Ba sa ni ba.
Abdulkadir. Wallahi Abdulkadir, mina na haka ci yanzu naga ka sai wani abu. Masha Allah, mina na haka talla, naga talla saman kanka.
Goro.
Ƙididdiga dai ta nuna cewa a shekarar 2025 jihar Sokoto na da mafi yawancin yaran da ba sa zuwa makaranta, inda suka zo na biyu a Najeriya. Yayin da kashi 66.4 na yara kimanin miliyan 1.25 masu shekarun zuwa makaranta ba sa halartar makaranta. A cewar wani rahoto daga ƙarshen watan Agustan shekarar 2025.
Sunana Najibu.
Malam Najibu, me kake a cikin wannan shara?
Ina yin ne jari bola ciki. Ina cintar gora, kwali, ƙarfe da dukkan sauran abubuwa. Zan iya samun naira 500,000, 300, 100.
Tun wane lokaci kake yin wannan jari bola a cikin wannan shara da na ganka?
Ƙarfe 7, 7 na safe. Eh, ina karatun boko.
To a daidai lokacin da ya kamata a ce kana makaranta yanzu, kana nan wurin harkar jari bola, me yasa haka?
Saboda idan na je makaranta ina ganin abokaina suna kashin kuɗi, ni ko biyar banda, sai abin na ƙona min da rai banda kuɗi. Shi na in zo na samu kuɗi sai in je na kashe a makaranta.
Ni tun ƙarfe 8 ne. A rana wani bi ina iya samun 3,000 ko 2,000 ko 4,000. Wala a gaskiya ban shekara ta 15.
Baka shiga boko ba, me yasa baka shiga boko ba, Malam Awal?
To wala a gaskiya ba mu da hali. Gaskiya wani lokaci na so in shiga makaranta, ya ce gaskiya shi dai bai iya biya min kuɗi.
Sagir, ina talla aya, ina talla gyaɗa.
A ɓangare guda ana karatun boko, an kai aji nawa?
Sauran aji guda in ƙare, shidda, ƙara firamare.
To ana zuwa bokon ko ya abin yake?
Ana zuwa, ni ne ba zuwa.
Me yasa ka bar zuwa boko?
Gajiya ni da
Tun ba yau ba ne dai gwamnatin jihar Sokoto ke ƙoƙarin ganin cewa ta bunƙasa fannin ilimi. Abin da ya sa na tuntuɓi kwamishinan ilimi na jihar Sokoto, Professor Ladan Ala, domin ya bayyana mana ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ke yi, amma abin ya ci tura. To sai dai wasu na ganin cewa wannan matsala na da nasaba da ɗalibai daban-daban, ciki har da rashin ƙarfin tattalin arziki da zai ba iyalai damar tallafawa iyalansu. Yiwuwar abin da ya sa yaran aikace-aikace da ke hana su zuwa makaranta. Bincike da ya nuna cewa jihar Sokoto ce ta biyu wadda ke da yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, yayin da jihar Kebbi ta fi mafi yawancin yaran da ba sa zuwa makaranta. Idan dai za a yi tunawa, shekarar 2024 da ta gabata, hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta kiyasta cewa kimanin yara miliyan 18.3 ne a Najeriya ba sa zuwa makaranta, abin da ya sa ƙasar Najeriya ta zama mai yawan yaran da ba sa zuwa makaranta fiye da kowace ƙasa a duniya. Wani adadin dai ya haɗa da yara miliyan 10.2 na firamare da kuma yara kimanin miliyan 8.1 na sakandaren farko. Abin da ya sa masana ke ganin cewa babban dalilin karuwar wannan matsala shine talauci da taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya. Yayin da rahoton ya nuna cewa jihar Bauchi da Borno da Kebbi da Gombe da jihar Zamfara da Sokoto da Yobe da Neja da Jigawa da Katsina da kuma jihar Adamawa sai jihar Kano su ne mafi yawancin jihohin da suke da yaran da ba sa zuwa makaranta a arewacin Najeriya. Yasir Sanusi da Garbakuli daga Sokoton Najeriya.